Suke cewa su ne al'umman ƙasa. Suka ce kratos, suka ce ita ce ma'anan hukunci ko kuma shari'a. To a haka, ‘yan uwa, shi ma'anan democracy shine al'umma su mulki kansu. ‘Yan uwa, wannan shine kafircin da ake magana, cewa ba Allah zai mulke mu ba, ba manzon Allah zai mulke mu ba, zai mulke mu? Mu mulke kanmu. To daga wannan sai suka kawo wannan addini, suke cewa haƙƙin halattawa da haramtawa Allah bai isa ba, sai dai a koma wajen waye? Mutanen ƙasa, su za su halatta wa kansu, haramta wa kansu. ‘Yan uwa, wannan shine asalin kafircin, cewa haƙƙin Allah ya ce wannan halal ne, ya ce wannan haram ne, ya ce ga inda za ka yi kaza, ga inda za ka kaza, suka ce Allah bai isa ba. ‘Yan uwa, kun jin kafirci da wannan? Suka ce Allah bai isa ba, alhalin Allah shi ya halitta, alhalin Allah shi ya me, shi ya arzuta kowa da komi. Suka ce Allah ba shi da hakki gabaki ɗaya ya sha'anta mutane me za su rayu akai. In dai musulmi mai hankali, mai tunani ya ji wannan, dole hankalin shi ya tashi. A ce Allah subhanahu wataala, Kur'anin namu da Allah ya sauka mana, a ce ba mu isa a yi hukunci da shi ba, ba a isa a yi doka da shi ba. Suka ce doka, hukuntawa da halatta zai kuma wajen al'umman ƙasa ne. Kun ga yanzu al'umman ƙasa sun zama me? Sun zama alloli ba. Shi yasa magana demokradiyya ba wai magana a ce wai alƙali bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba, shi ba ne. Ana magana me? Al'umman ƙasa sun koma andad min dunillahi, kun zama alloli da kanku, cewa yanzu ba ku buƙatan Allah, ba kuke buƙata, ku za ku tsara kanku rayuwar da za ku yi. Dan uwa, wannan shine demokradiyya. Ai in dai ka san wannan ma'ana, ai ba su mun ce maka me yin shi kafiri ba ne. A ce Allah ba shi da haƙƙi, Allah bai isa ba ya ce ga abin da za a yi a gidanka ne, abin da ya shafi duk wani rayuwanka, suka ce Allah ba shi da iko. Suka ce wa ke da wannan ikon? Suka ce wanda yake da ikon nan su ne waye? Mutanen ƙasa ko kuma wakilansu da za su zaɓa. Shi yasa kuke kiran majalisar wakilai ko? Ai ma'ana suna wakiltan ku a allantaka da kuke da shi. Cewa tun ga yanzu ba za a iya haɗa mutanen ƙasa a waje ɗaya ba, a ce kai faɗa ra'ayinka, kai faɗa ra'ayinka, sai aka ce ai yaya? To mu samu wakilai wanda za su je su yi aikin da ya kamata ku yi na allantaka, su su je su yi a Abuja. To da wannan ne muka ce duk wanda ya zaɓi ya zama me? Ya zama mushriki, ya zama arni. Me yasa? Ka zaɓi wani Allah kuma bayan Allah. Ku gane fa hatsarin demokradiyya, ɗan uwa, ba wai wa'annan shugaban su kaɗai ba kafirai, a'a, kai da ka yadda da wannan tsari, kai da ka bi wannan tsari, kai ma ka zama me? Ka zama kafiri, kai ma ka zama Allah mai cin gashin kanka ne. Ana magana allantaka ne, ba ana magana me hukunci da abin da Allah bai sauka ba, shi ake magana ba. Ana magana yanzu kai ne zaka tsara wa kanka rayuwa, ba Allah ba. Ana magana yanzu kai ma ka zama Allahn kanka. Shi yasa duk 'yan demokradiyya gabaki ɗinsu alloli ne. Suka ce Allah bai isa ya tsara musu ba, su za su tsara wa kansu inda za su rayu. To sai ya zama a irin wannan gwamnati, a irin wannan addini nasu, sai ya zama ba a duba hankali, ba a duba hujjoji masu hankali. Me ake dubawa? Ana duba yawan mutane ne. Suka ce al'ibra laysa bi ijma'i, abun dubawa ba yawan su ba, kai ba ijma'i akan ilimi ko akan abu mai muhimmanci ba. Me ake duba? Aksariya. Shine kuke ji suke cewa majority carry the votes. Kun ji allolin. Idan aka je house za a kawo maganan zina ya halatta ko bai halatta ba, Qur'ani za a ɗauko? Allah bai isa ba, manzon Allah bai isa. Me za a zo? Za a zo a duba karuwai da 'yan iska, su za su tsaya. Sai a ce to wanda ya yarda cewa mu halatta zina ya ɗaga hannu, wanda bai yadda ba ya sauke hannu. Sai ka ji ko suna cewa wanda ya ce eh, wanda ya ce a'a, sai ga a house ana eh, ana a'a. Haka ake tsara muku addini. Dan uwa, wannan shine hatsarin da ake ciki. To idan ya zama sun ɗauke hakkin Allah sun ba waye? Sun ba kawunansu, sun ba wakilansu, yanzu Allah ba shi da komai. To shi sa za su yi doka ko da ya saba wa fitra, za su doka ko da ya saba wa addini, za su doka ko da ya saba wa hankali, duk sai sun yi. Me yasa? Saboda ba ruwansu da Qur'ani. Kai a yaudare ka, A cewa 'yan demokradiyya wasu na hukunci ba abin da Allah ya saukar ba, wannan sakarci da rashin sanin mecece demokradiyya. Su ba nan suke faɗa ba, su suna cewa Allah ne bai isa doka ba. Suna cewa ba isa amfani da Qur'ani a doka ba. Su abin da suke faɗa kenan. To sai ya zama haramun shine abin da suka haramta, halal ba shine abin da suka halatta. Amma ka duba, ana yaudaran wasu yara masu kishin addini wanda suke karatun boko, ana ce musu me? Ana ce musu wai za su yi amfani da wannan karatun boko su kawo addini. Akwai wani lauya da muka magana shi, sai ce ai wasu suka hana ai luwaɗi a ƙasar nan. Lokacin da rikicin luwaɗi ya taso, su aka hana ai luwaɗi. Ya manta cewa lokacin Jonathan da aka ɗauko maganar luwaɗi, Jonathan ya ce bai yadda ba. Jonathan Kur'ani ya amfani da shi, ya ce bai yadda ba. A House, in aka ce luwaɗi ana so ko ba a so, ba fa Kur'ani ake ɗaukowa ba. Baka san gaya musu maganar addini ba fa. Kai, ranar da aka ce za a ƙara ƙarfin shari'ar musulunci wanda suke yi na constitution da ake yi, wallahi a House ne suka tashi, wasu suka ce a yi, wasu suka ce kar a yi. Sai alƙali ya ce an watsar da zancen, ba za a yi ba. Wai addinin Allah ake wa haka. Saboda haka wannan lauyoyi da suke yaudarar kansu, ba da Kur'ani kuka hana luwaɗi ba, kun hana Kur'ani da me? Da yawan ku ne. Shi yasa yau da za a zo a ce mu je House gabaki ɗayan mu, wanda yake son shari'a ya ɗaga hannu, wanda bai so saukar da hannu, sai muka ɗaga hannu aka kafa shari'a. Har yanzu ta hanyar kafirci muka kawo shari'a. Ai ba mu kawo shari'a an buɗe cewa shari'a ta Allah ba ne a Kur'ani. A wai an amfani da yawan mu ne, an amfani da yawan mu ne sai aka kawo shari'a. Wannan shi ma kafirci ne. Sai aka dole mutane su ga mecece demokradiya. Hakkin Allah ne aka ce ba za a yi, Allah ba shi da haƙƙi. To shi yasa da Turawa suka sashi kawo demokradiya a ƙasar Arewa, sun sami muna siyasa, sun sami mu akwai siyasar musulunci, akwai gwamnatin musulunci. Suna zuwa sai suka ara wannan kalma ta Larabci, sai suka yaba wa demokradiya, sai aka shiga da ita Arewa da sunan me? Da sunan siyasa. Yau in ka ce wa ɗan Arewa demokradiya kafirci ne, zai ce maka me? Malam, siyasa ce fa. Ai suna da wayo, ai ba su bata a sunanta ba, a siyasa za su ce maka ai siyasa ce. Shi yasa yau in kai magana so ne ji mamaki, ce ai siyasa ce. A dan uwa, ba siyasa ba ce, addini ce mai zaman kanta. Waye allolin? Su ne mutanen gari da shugabanninsu. Kun ji asalin me? Asalin kafircin. Shi kuma Allah subhanahu wataala cewa yake yi, ala, ya ce ku saurara, lahul khalqu wal amru, halitta nashi ne, umarni nashi ne. Wayannan mutane fa, in ku ji zagin da suka yi wa Allah, sun ce mulkin ma ba na Allah ba ne, sun ce hukunci ba na Allah ba ne. Dan Allah, idan sarki yana nan bai iya ba doka, sarki ne? Idan ka ce kana addini amma baka yi ansan doka a wajen Allah sai a wajen su Tinubu, dan Allah waye Allah? A gidanka a ce matanka ba ta ansan me hukuncinka, ba ta ansan dokanka, nawa take ansa? Na babanta. Za a zauna lafiya? To wannan shine asali. Allah ya ce shi ya halitta, shi ke ba da umarni, shi ke da mulki, shi ke da umarni. Sun ce a'a, Allah baka isa ba, mu ne nan da mutanen ƙasa za mu tsara wa kanmu. Tana aka fara shigo da al'amarin babu Allah. Secularism, ina yan boko suke? Ka je ka duba me secularism, me secular education, je ka duba gani mana, ka sa a Google. Suka ce secularism shine a raba tsakanin gwamnati da addini. Za mu zo mu karanta a cikin littafin nan. Yau in ka samu dan boko, in ka ce mishi kaza ba kyau, kaza ba kyau, sai ya ce ai ba addini ba. So zai ga sun raba addini da me? Da rayuwar dan adam. To shi sa ku gane abin da ake nufi da demokradiyya shine alloli kuma bayan Allah su za su tsara kansu rayuwa. Shi sa ko yau ka ji an ce gwamnati ta hana zina, wallahi ba da Qur'ani ta hana ba. Ita ba ruwanta da Qur'ani dama. Da me ta hana? Da yawan jama'an da suka ce zina ba kyau ba, allolin da suka ce ba sai da ai zina ba. To yin wannan shine kafirci ba. Allah subhanahu wataala ke cewa inal hukmu illa lillah. Allah ke cewa wallahi hukunci nawa ne. Amma sai suka ce me? A hukunci na mutanen ƙasa ne. Shi yasa kowace state akwai majalisu ko su ne manyan allolin. Suka ce hukunci na wannan majalisar ne, hukunci na 'yan gari ne, abin da suke so shi za mu yi, ba abin da Allah yake so ba, abin da manzon Allah yake so ba. Allah ce ni kuma hukunci nawa ne. Yake cewa amara Allah ta'budu illa iya. Allah yake cewa ya umarci bayi kasu bauta masa sai komai, sai Allah ya mai da hukunci bauta. Shi yasa hukunci bauta ne. Da yau ka ɗauka hukunci ka ba su Tinubu, me kai? Ka mai da Tinubu Allah. Ka sani ko baka sani ba? Ka sani ko baka sani ba? Allah ya ce zalika dinul Qayyim. Allah ya ce wannan ita ce addini. Shi yasa demokradiya addini ce. Saboda hukunci ibada ce, ibada kuma addini ne.
Shi yasa addini ne mai zaman kansa. Ka sani fa, muna faɗa tsakanin addinin Musulunci da addinin demokradiyya ne fa. Shi yasa ba wanda zai shiga demokradiyya zama musulmi. Na rantse da Allah, ku je ku bincika asalin 'yan siyasa wanda suke ritaya suke nadama, ku tambaye shi, kafin a bashi wannan takarda ya rantsuwa, kafin a bashi kujera, me za a ce mishi? Sai an ce ba kai ba addini, sai ce ya yarda. Ku je ku tambaye su. Na rantse da Allah, sai ya ce har chairman, sai ya ce to ya ce rigan addini. Ban buga muku misali, lokacin da Buhari ya hau, aka fara magana ya zo musu da addini, me ya zo ya ce muku? Sai ce shi ba addini ya kawo shi ba. Ka'idan kenan. Dan baka isa ka ansa ba wannan kujerar sai ka me? Sai ka baranta da addini, kowane irin addini, hatta Christianity, hatta pastor in zai je wajen, na rantsa sai ya baranta ba shi ba addini. Ku je ku tambaye 'yan siyasa. Shi yasa 'yan siyasa su ba addini ba ne a gaban su, ba addini ba ne. Sun riga sun sayar da addinin dan su samu kuɗin da suke buƙata. Dan wa wannan fa shine hatsarin da ake ciki fa. Hatsarin da ake ciki kenan fa. Mutane suna cikin allatar da mutane ban sani ba. To sai Allah ya mai da shi ibada, ya ce kuma addini, ya ce kuma addini na waye? Na Allah subhanahu wataala ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake tambayan su: am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wai shin al'umma suna da wasu alloli ne da suke sa musu shari'a kuma bayan Allah? Suna shi ko ba su da shi? Suna da shi. Su ma al'umma allolin kansu ne. Allah ya ce walaula kalimatul fasl laqudiya bainahum. Allah ya ce da ba din na yi haƙuri na ce za mu haɗu kowa a lahira ba, Allah ya ce da na hallaka su. Wa inna zalimina lahum azabun alim. Allah ya ce lalle azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi. ‘Yan uwa, wannan tsarin da suka kawo mutane suka ansa, sai zama an jefar da shari'ar Musulunci. To an ce Qur'anin ba shi da amfani. Ai an ce Allah bai isa ba. Wanda ya ce Allah bai isa ba, Qur'ani ta isa? Wanda ya ce Allah bai isa ba, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isa? To sai aka watsar da shari'a. Sai aka watsar da shari'a. Ba su tsaya nan ba fa, sai kuma me? Suka dinga halatta abin da Allah ya haramta. Kuma ijma'i ne na malaman duniya cewa duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, sunan shi me? Kafiri, mushriki. Kowa ya san wannan karatu. Suka halatta abin da Allah ya haramta. Zina suka ce ba matsala in dai ba fyaɗe ba ne. Riba suka ce wannan ai kasuwanci. Luwaɗi suka ce ai shine zamani. Shi yasa yanzu duk inda kuka kai da ilimin Qur'aninku da ilimin sunnanku, ba ku isa ku yi doka a can ba. Da me ake doka a can? Da yawan jama'a. To ba su tsaya nan ba, suka ce wallahi sai sun yaƙi duk Musulunci da duk wani mai riko da Musulunci. Kamar inda ɗazu mu karanta, za mu ƙara karantawa ku ci. Wannan shi ne littafi The New World Order, wato sabon addini da za su kawo al'umma. A ciki sun tsara duk rayuwar da muke yau. Za ka ji abin mamaki, za ka ji abin mamaki, za ka ce ya aka yi mutane suke nasara? Wallahi ba su yi nasara sai taimakon shaiɗanun malamai da suke cikin al'umma, mugayen malamai masu son duniya. Wallahi da haka suka yi nasara. Shi wannan arne Raphael Everson yake cewa the New World Order will include changes in, yake cewa sabon addini da za a yi zai zo da sabon tsarin rayuwa. Ta ina? Ya ce the family. Za a fara ta ina? Ta gida. Wala duk wanda aka hallaka mishi zuriya, an hallaka shi. Shi yasa duk inda suka kawo hari, na suke kawowa cikin gidanka. Ai daga gida mutum yake fita waje zama mutum ko? To in aka lalata gidan, ta ina aka zama mutumin kirki? Ga abin da suke cewa: homosexual marriage will be legalized. Suka ce maɗigo, auren jinsi, namiji ya aure namiji, suka ce wallahi sai ya zama doka. Kuma wallahi ya zama doka, wallahi ya zama doka. Ai yau da kuka ba a sa doka a Najeriya ba, akwai su ma arnan da ba sa so ne. Amma in aka je house aka samu mutane 60 sun ce sun yadda, aka samu mutane 40 sun ce ba su yadda ba, ta zo me? Ta zama doka. Shi yasa wa'annan masu kishin addini, yan boko, da ɗaukan ku ba za ku iya ɗaukan hadisi ɗaya ku yi amfani da shi a can ba, ba ku isa ba. Da yawa take amfani. Saboda haka suka ce parents will not be allowed to raise their children, the state will. Suka ce kuma tarbiyyar 'ya'ya ya fita a hannun iyaye. Ya fita ko bai fita ba? Suka ce ya koma wajen gwamnati. Ka kuma ta kuma gwamnatin babu Allah. To kuma an ce yanzu za su tarbiyyar ɗanka, ɗanka zai taso mai babu Allah. Ku shiga jami'o'inmu na yau. Wani ɗalibi ne fito yana kuka, yana ma wani malami tambaya, ya ce bala'i ya kunno Najeriya yanzu, matasa a jami'a ba abin da suke sai inkarin Allah, babu Allah. Me yasa?
Saboda karatun boko ya ratsa su. Ku je, akwai yara da suka fita ƙasan waje suna karatu. Akwai wani da zai bidiyo ce, wallahi in kai boko baka da addini, sai ka fara cigiyan Allah. Dole ne. Da uwa ita za ta ba tarbiyya, uba zai ba tarbiyya, yanzu ba suka ce gwamnati za ta ba tarbiyya. Ba kai za ka ba ɗanka tarbiyya ba. Suke cewa all women will be employed by the state and not allowed to be homemakers. Suka ce daga yau babu matan gida. Ba iyayenmu sun aure mata ba? Wata matan sai ta shekara 3 bata fita ba. Suka baka tarbiyya? Suka ce to goyi an daina. Ba macen za ta ƙara zaman aure a gida ta zama uwa ta gari. Me za su yi? Suka ce su fito su ba su aikin gwamnati. La haula wala quwwata illa billah. Na rantsa, lokacin da aka kawo wannan abu a England, wasu shekaru ko 200 ba su kai ba, shekara 100 ne. Aka zo Ingila, aka ce matan Ingila su fito su fara aikin shara da goge-goge a masana'antu. Suka ce in muka fita gida, ‘'ya'yanmu wa zai musu tarbiyya? Arna fa kenan fa. Sai Bature ya koma ya ƙara shiri, sai ce to na gane akwai matsala. Sai ce to za mu kawo musu house help, ‘yar aiki. Kaga ita uwa in ta fita ta bar ‘yarta a gida, mai tunaninta? Ɗan nan wa zai kula da shi? Sai aka ce ga wata za ta kula da ɗanki in kin fita. Kaga za ta fita hankalinta a me? A kwance. Ku je mana Abuja ku gani. Shi house help ɗin ma da mai girka abincin ma duk arniya ce, kuma da guntun suke take yawo, kuma yana da 'ya'ya mata a cikin gidan. Suka ce da kawai ba a ƙara samun matan gida ba. Kakanninmu da sun more, iyayenmu da sun more. Amma mu yau duk inda ka ce mace ta zauna a gida ta addini, wallahi ba ta zauna ba. Tana can tana ihu sai ta yi boko, tana can tana ihu sai ta yi aikin gwamnati. Ba wanda ya ce boko ba shi da kyau, ba wanda ya ce boko ba shi da kyau, amma ka sani ba shi ba ne wajibi a kanka, ba shi ba ne wajibi a kanka. Halal ce, amma in zai kai ka zuwa ga bata fa, sai a hana ka. Halal ce, in zai kai ka zuwa ga kai, sai a barka. Suka ce ba a ƙara samun matan gida. Wallahi zo ba iyali kai saka aura ka aje shekara 1 bata fita ba, wallahi ba za ta yadda ba. Za ce kana mata wasa da me yanci. Har ƴan ƙauye fa, ba wai maganin dama ƴan birni ba, ƴan ƙauye yanzu ka aure ta sai ta fa bumbumi, ita sai ta fita. Ku duba ga bala'i da masifa. Tsarin waye? Tsarin su ne. Suke cewa za mu ba su aiki. Suka ce divorce will become easy. Suka ce kuma saki sai ya yi me? Sai ya fi komai, sai ya fi ruwa shan ruwa sauƙi. ‘Yan uwa, arewa mai muke ciki? Kana aure ta ce ba ta zauna ba, to kai kuma me za ka yi mata? Sai ka ce tafi. Ku je ku ga wannan ‘yan boko, ‘yan social media suna auren bai shekara 2 suke mutu, ake mutuwa. Saboda cewa sai ta yi buri sai ta yi aiki, sai ta yi buri sai ta yi sana'a, ita ta kula da gidan, ita za ta yi kaza, za ta yi kaza. In ta sami da mai addini sai ce mai ba zai iya ba, me zai faru? Sai ta wuce gidansu. Ana ta meeting, ana ta karatu, su wa'annan malaman nasu suna cewa wai maganin saki ya ayewa. Ai gashi nan. Ai mata suka bata wa zuciya, suka bata wa hankali, suka bata wa tunani, cewa yin zaman aure ƙauyenci ne, zaman aure ai zaman gidan yari ne, kawai sai ki zauna baki da yanci, namiji yana juya ki. Duk wa suka rubuta musu? Wa'annan mutane suka rubuta, suka tsara musu. To dan uwa, an rusa gidanka, wa zai ba tarbiyya? An rusa. Suke cewa and monogamous marriage will be slowly phased out. Suka ce auren mata biyu, uku, huɗu, a sannu sannu sai mun share shi a tarihi. Ku je ƙasan Turkiya. A ƙasan Turkiya yau baka saka ƙara aure da biyu ba. Ka je ƙasar Misira, sai ka zama mai addini sosai kafin ka ƙara aure. Ba fa shigo ƙasan ba. Sai ga mutum alfahari yake shi matansa ɗaya. Ai ban san wani hayaniya, ban san ƴaƴa, kai no, easy life, two children is okay. Ga wanda suka sa masa tunanin nan. Ga wanda suka sa masa tunanin nan. Wata yaƙi ne, idan aka rage muku yawa an gama ku kenan ai. China da me take alfahari? China da yawa take alfahari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai dai masa gori. Allah ya ce na same ku ba ku da yawa, na ƙara muku yawa. Yawa alfahari ne. Amma fa ba yawa irin na yanzu ba. Yawan da zaka samu uwar da za ta ba tarbiyya, yawan da zaka ba tarbiyya. Dan uwa, ku duba da suka tsara wannan abu. Sannan suka ce mu dawo hakan addini. Suka ce religion will be out of law.
Suka ce addinin Musulunci nan da ake yi da har da Christianity ba su bari ba. Suka ce har sa har pastor, akwai pastor da muka da shi, ya ce wallahi su ba su san democracy kafirci. Pastor yake fara, reverend yake cewa democracy kafirci, har su ba su bari ba. Suka ce duk wani addini da aka sako shi daga sama, addinin Christianity, Yahudanci, Musulunci, suka ce wallahi sai mun cire shi a gwamnatance. Ai da ana gwamnati da Musulunci da addini ne, amma ba gwamnati ake da addini ba. Suka ce sai mun barka, ba ruwanmu da kai. Shi za suke cewa this is a secular country. In ka ga dama ka bauta littafin nan ma kai ta sai ta shafa, su ba ruwansu. Suka ce sai mun share wannan. Suka ce unbelievers sun sa akwai sauran mazan jiya, akwai wanda ba za su yadda ba. Suka ce to su ma za mu ɗau mataki a kansu. Wallahi akwai wanda ba za su yadda ba. Kowane zamani sai Allah ya fitar da su. Wallahi ko ana kama ana tsire da mu ne, wallahi kun da su taso sun ci gaba. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu kaka sha muna cewa ba za mu yadda ba. A'a, wallahi ba za mu yadda ba. Su ma sun san me muke faɗa. Wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi sai addini ya dana Allah. Wallahi sai addini ya dana Allah. Suke cewa to wayanda suka imani me za musu? Suka ce unbelievers will be either eliminated or imprisoned. Suka ce su wayannan wanda suka keke salafiyan gaskiya, suke cewa sai an ba Allah hakkin shi na hukunci. Subhanallah, wai da ni da kai yanzu muke jayayya, wai hukunci na waye? Wai da ni da kai na ce ka zo hukunci zama na Allah, kana ce mun dan ta'adda. Me yasa? Ba fa sata ne a gidan ku ba, ba fa fyaɗe na je na ma irka ba, ba fa kuɗin ka na ce ba. Me na ce? A zo addini zama na Allah, ka ce wai dan ta'adda ne. Subhanallah. Sun bar mu yanzu muna yakan junanmu akan hakkin Allah. Kana fushi da ni akan me? Kana zagina akan me? Akan me kake zagina? Me na taɓa maka? Me na taɓa ci maka? Kawai na ce a zo a yi addini, hakkin Allah mu ɗauka mu mayar masa, kuka ce a Bature yana can yana sharholiyansa, ya bar Muhammad da Muhammad suna faɗa kan hakkin Allah, kuma duka suna karanta Qur'ani. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Suka ce masu addini ko mu kama mu kashe, ko mu kama me mu kulle. Sunnan kenan ai, sunnan kenan. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, aka yi aka yi ya bari. Abu Talib ya kira shi, ce ya Muhammad, ya kai Muhammad ɗana, a bar wannan zancen ko ya huta, kaga bala'i zai yawa. Manzo Allah ya ce ina, har sai ko ne sara ko ne nasara ko kuma mai addinin Allah ya tabbata. Abu Talib ya ce je ka, ina tare da kai, je ka, ina tare da kai. Wallahi suka kasa taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe mai suka yanke? Suka ce to shi fa Muhammadin nan yanzu ku zo mu haɗa kai, ko mu kama mu kulle shi, ko me, ko mu kashe shi, ko mu kore shi. A yanke suka yanke shawarar me? Cewa sai sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mala'ika ya zo sauko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Yahuda da mushrikai suke kullawa shine me? Shine su kashe ka. To a lokacin ranar manzon Allah ya hijira. Annabi Ibrahim, kuna kan tarihin shi ko? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Sun gaji da Annabi Ibrahim, ya kai yana dukan allolin, yana rusa allolin. Suka ce wannan yaro ku kama ku kona, ku taimaki allolinku. Me yasa su yanzu allolin su yan demokradiyya ba su iya kare kansu ba? Me yasa in aka yi magana sai a ce a kama a kulle? Kai kana ganin ka kama a kulle ya isa kenan? Kai kana ganin ka kama a kashe ya isa kenan? Mutane aka kashe a baya kafin mu zo, nawa aka kashe? Ai kashe wannan da'awan wallahi ba wanda ya isa. Tunga wallahi ba mu muka fara ba, annabawa suka fara. Wallahi ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Shi yasa wannan shine plan ɗinsu, a kama ko a kashe ko a kama a kulle. Wannan ai mun san method ɗin nan ko? Ai tsohon method ne. Shi yasa mun ka so ga me zai sami mu, je kanta Qur'ani, kanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu a shirye muke, mun riga mun karanta, mun riga mun siyar. Amma abin takaicin wai musulmi yake jayayya da mu, shine abin takaicin. Kana sallah, ina sallah. Kana karanta Qur'ani, ina karanta Qur'ani. Kana son Annabi Muhammad, ina son Annabi Muhammad. Amma wai na ce mu zo ayi addinin Annabi Muhammad, wai ka ce dan ta'adda ne, wai ka ce rikici zai kawo, wai ka ce a kama a kulle a kashe. Ai kai latti, ai kai latti. Sun riga sun rubuta, mun riga mun karanta. Allah ya ba mu labarin Fir'auna da sauransu duka. Su ma Fir'auna me suka ce? Suka ce mala'u Fir'auna ko kai yanzu sai ka sa ma Annabi Musa ido kana kallon shi. Haka suka ce. Yanzu da Allah mala'un wa'annan gwanin da suke cewa yanzu haka za a sa wannan yaro ido ana kallon shi, bai san Fir'auna an riga an wuce wannan tarihin ba. An riga an wuce wannan tarihin. Suke cewa There will be a new religion. Akwai sabon addini da za a kawo, the worship of man and his mind. Suka ce shine addinin mutum ya bauta mai zuciyarsa. Da Allah, ba haka ake ba? Ai bautan zuciya shine idan ka zo za ka yi doka, sai ka zaɓi abin da ya fi maka. Shine bautan zuciya. Shine bautan zuciya. Za ka yi bauta komai, sai ka ba ka zo kana bauta zuciyanka. Suka ce sabon addini da za a kawo kenan. Suka ce all will believe in the new religion. Suka ce wallahi kowa sai ya imani da wannan addinin. Kowa sai ya imani da wannan addinin. Haka suka faɗa. Yanzu ba sunanka Muhammad ba ne? Kake zagi makan da 'yan demokradiyya? Ka yi imani da su ko baka yi imani da su ba? Ba su tsaya a nan ba, yake cewa the United States will play a major role in bringing it to the world. Suka ce America ne ja gaba akan wannan kawo addinin. Shi yasa Allah ya tsine wa America. Amma yanzu baka saka ba tsine mata a wajen wasu ba. Baka isa ba. Sai sun riga sun yaƙa me? Sun yaƙa zuciya. Suka ce the majority of the people will not readily accept the new world order, but will be deceived into accepting it by two strategies. Suka ce mutane da yawa wasu za su cije, za su iya yadda da wannan addinin. Suka ce amma muna da hanyoyi guda biyu da za mu kawo dole su yadda. An ga maka yaƙi ake, kai kana bacci. Yaƙi ake kullum, yaƙi na tunani wanda shi kowanne hatsari. Shi suka yaƙa tunaninku. Kuke ganin an ka ce inil hukumu illa lillah, sai ka ce an zo da me? Ta'addanci. Ai wallahi dan uwa, wannan yaƙi ya fi na bindiga. Ya fi na bindiga. Dan kafin a cire maka wannan tunanin sai an ɗau lokaci. Suka ce ga inda za mu yi, those in favor of the changes will have become seated in the very thrones of power generally without the public realizing the fact. Suka ce wa'annan wa'anda suka yarda da sabon addini su ne duk 'yan siyasan nan. Suka ce to su za mu ɗaura akan me? Kujeran mulki. Wallahi baka isa ka hau ciyaman ba, wallahi tallahi sai ka yi wa wannan addini mubaya'a kafin su baka. Wallahi akwai ciyama ɗin da ya zo ya sha wasa ake yi, aka ba shi secret society form na demokradiyya, aka ce ya cika, ya ga an ce sai ya bar addini, ya ajiye musu ya bar wajen. Dole sai ka bar addini. Ban ba ku misali mana. Da Allah, idan ka ci gwamna ko ka ci ciyaman, in ka zo rantsuwa da me za ka rantse? Da Alkur'ani ko? Za ka kare me? Me constitution? Addinin democracy. Musulmi zai ce ina rantsuwa da wannan Alkur'ani mai girma, zan kare wannan doka ta wannan ƙasa. Subhanallah. Ba fa yana rantsuwa da constitution zai kare me? Qur'ani. Kowanne ya faɗa ai ya kuskure ko? Ban za ka ce ina rantsuwa da Alkur'ani. Suna zagin Allah mutane. Suna zagin Allah. Yanzu Qur'anin za ka rantse kai me? Ka kare wata doka ba ta Allah ba. Suka ce to abin da za mu yi kenan. Mai buƙata wannan addinin to ya zo, za mu ba shi mulki, za mu ba shi mai kuɗi, za mu ba shi jami'an tsaro. Shi yasa dukkansu 'yan demokradiyya, 'yan siyasa ba ruwansu da addini. Ba ruwansu da addini. In ka ji ya ce maka addini, ya zo mai campaign. Yanzu wannan gwamnatin ta 'yan demokradiyya da aka kawo, sun me aka kawo ta? Muslim Muslim ko? Muslim Muslim. To da ya shiga kun ga Muslim Muslim ɗin? Ai da Muslim Muslim da gaske ne, yana shiga ana rantsar da shi sai ce na rantsa da Alkur'ani zan kare Alkur'ani. Sai mu ce kaga Muslim Muslim. Zai iya ne? Ai sai da haka wannan alƙawarin da shi cewa sai ya bar addini. Idan ba ku zo kun yaƙi wannan tunanin da wannan mutane ba, to me ka zo yi duniya? Akwai wani malami, kowa ya san malamin shahararre da ta yi sake cewa me? Manzo Allah ya zo yaƙan demokradiyya ce. Haka ya ce. To da Allah, abin da manzo Allah ya zo yaƙa, me ya kai ka ciki? Kallon shi za ka yi? Yawan aka ce manzon Allah bai san wannan abin, za ka kalla kallon abin sau biyu? Ban abin da aka ce manzon Allah ya zo yaƙa. Suka ce abu na biyu da za mu yi, the old world order will be destroyed piece by piece. Suka ce addini za mu rusa shi ɗaɗɗe da ɗaɗɗai. Sun rusa ai. Yanzu me rage a jikinka? Dungura kawai da kake da sunan sallah. Sun riga sun rusa. Sun riga sun rusa. Suka ce ɗaɗɗe ɗaɗɗe za mu shi ɗauki. By a series of planned nipples at the established format. Suka ce sun tsara kayan su inda su rusa. Suka ce if the slower, amma za su bi ta hanya kaɗan kaɗan.
Suka ce if the slower methodical techniques of change do not function, suka ce in suka bi kaɗan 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 suka ga bai aiki ba, suka ce violence will be introduced and controlled by the planners. Suka ce sai mu kawo rikici a cikin ƙasar. Haka suka rubuta. Sai a kawo rikici a cikin ƙasar, a ce 'yan ta'adda ne, a ce 'yan kidnappers ne, sai a ce dole yau America ta shigo ta kawo ɗauki. Suwa suka tsara? Su can fa suka tsara, su can suka tsara. Suke cewa the people of the world will give up their freedom to the controllers. Sai ce kun ga mutanen duniya, sai sannu sannu za su koma su ba mutanen nan 'yancinsu. In suka ba ku wahala yau, aka kashe ku, aka kashe ku, sai ku ce ai ga wani shi zai kawo mana mai 'yanci. Shi ma in ku ɗaura shi ya kashe ku, ya kashe ku, sai ku ce Allah kai mu 2027 ko? Suka cire muku dogaro ga Allah, suka sa dogaro ga waye? Ga 'yan siyasa. Sai ga malami ya umba ya cewa 2027 ba za mu yi Tinubu ba, wanda za ka ɗauko ka yi shi musulmi ne? Duk ba doka ɗaya sai amfani da shi ba. Suka ce haka za mu yi, sai ‘yancinmu ya koma zuwa ina? Zuwa wa'yancan da suka tsara muku abu. Shi sa yanzu kowa yanzu a arewa hankalin shi ya tashi. Me yake jira? 2027 ko? Za a kawo waliyi ko? Tun da za a kawo Muslim bai yi ba. Yanzu a kawo mai waliyi. Shi ma kuka kawo sai kun jira 2031. Haka suka ce. Ai kun fara jin malaman kan suna cewa babu alkhairi a demokuraɗiyya ko? Kuma ba ta taɓa kawo mana mai nasara ba ko? Ai maganan banza suka yi. Gobe 2027 zai fitowa takara. Ai ba da gaske ya faɗa ba. Ai ba da gaske ya faɗa ba. Suke cewa mutane za su ba da ‘yancin zuwa ga wa'annan allolin nasu because there will be a planned famine or some other serious occurrence such as the pressure or war. Suka ce to abin da za mu yi shine za mu kawo wata mai yanayi da kowa zai shiga cikin kiɗimuwa da damuwa, ko kuma mu kawo yaƙi. Ba shi aka kawo Zamfara ba, ba shi aka kawo Katsina ba, duk ba shi ake kawo ko ina ba. Saboda ku yadda wai ba mafita sai su. Shine plan ɗin. Ba mafita sai su. Suke cewa the change to the new world order is coming shortly. Suka ce sabon addinin nan fa yana bakin ƙofa, ya kusa me? Ya kusa shigowa. Perhaps, suka ce beginning after 1989. Suka ce za mu kawo shi, muna tunanin kawo wannan addini 1989, shekara ta 1989. Suka ce however, if that is not the year, suka ce in ma ba mu nasara a wannan shekaran ba, it will be introduced one step at a time. Za mu kawo shi kawowa ɗaya kawai, kwaf ɗaya za mu kawo shi. Suka ce so that the entire structure will be in place by the year 1999. By the year 1999, suka ce gabaki ɗaya za su shiga komai su kawo shi 1999. Dan wayo shi aka rubuta wannan 1999. Gashi ya ce 1999 suka gabaki ɗaya. Tun da aka kawo wannan ƙasar na aka daina zaman lafiya. Sun ga sun shirya kayansu. Kun dai ji iri irin me za su musu, za a kama a kashe ko a kulle. Haka ake yi da kai kuma ba za a barka a cikin rikici da yaƙi, a barka a cikin ɗimuwa, babu ruwa, babu wuta, bala'i na gobe na jibi daban, kai ta rikicewa, kai ta ce ala kawo mai gaskiya ko? A ko wani mai gaskiyan da ya zo, a kun ga gaskiyan ko? Saboda haka jama'a mu farka. Mu bayin Allah ne, ba bayin wani shege ba. Ya za a yi a zo a ce wai Allah ya ce shi ya halitta, Allah ya halitta, Allah yake azurta, yake rayawa. Amma kuma sai a ce maka wai ba zai doka ba, wai bai isa ya ce ba. Ita ce demokradiya. Allah bai isa ya ce a rayuwa ba. Allah bai isa ya ce a gwamnati ba. Wa zai ce? Mutanen ƙasa da shugabanninsu. Dan Allah dan wa, idan wani bai zo kafirci ba, me kafirci? Ma har abin ya wuce nan fa, wai mutum da sunan ɗalibin ilimi, mutum da sunan malinta, yau yake cewa wai ruwa ma nasu ne. Ka duba ga bala'i. Wai ruwa ma nasu ne, wai titi ma nasu ne. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka ji in ka ce mutum a zo a shari'an Allah, a zo a ba Allah hakkin shi na hukunci, sai ya ce me? Sai ya ce to ai kana shan ruwan su, ai kana hawa titin su. To sai ka tambayi wa'annan jahilai, ka ce annabi Nuhu titin wa ya hau? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ruwan wa ya sha? Ruwan wa suka sha? Akwai annabin da ya tashi zuwa daga wajen Allah ya zo da ƙasansa? Manzo Allah ina rayu? A cikin Makka. Titin wa yake bi? Ruwan wa yake sha? Ashe titi da ruwa da duk halitta na waye?
Ala ala lahul khalqu wal amr. Duk wani abu a duniya halittan Allah ne, hatta wayannan halittan Allah ne, amma yau an ɗauka an ba bature saboda suna bin addininsa. Na to zuwa wani jami'in tsaro, mun zauna ana magana, sai yake ce min wai ai kaga waya shi ma kana abin nan. Nace to ka gani, to wannan ta yaya zaka fara da shi? Hatta waya yana ganin bature ya halicce ta. Irin wannan suka tambaye shi, to waya halicce baturen gabaki ɗaya? Kwanan nan za a ce muku bature shi ya halicce kanshi. Kwanan nan muna nan, kuma malami ne a masallaci zai faɗa muku, ba a coci ba, ba a coci ba, a masallaci malam zai faɗa muku. Kwanan nan za a ce bature shi ya halicce kanshi, saboda ya kawo addini, ya kawo doka. Dan uwa, nan za mu dakata in Allah ya da. Dan uwa, mu sani cewa ba mu da wata abu da ya kawo duniya sai tabbatar da addinin Allah. Wallahi ba abin da ya kaka duniya sai tabbatar da me? Addinin Allah. ‘Yan uwa, mu da kuma muna kan tarihin Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya yaki guda 28. Manzo Allah sai da ya tura runduna guda 117. Ba mutane suka je suka yi ba. Dan me? Dan ya zama addini kawai na Allah ne. Dan ya zama hukunci tsari na waye? Na Allah ne kadai. To kai yanzu ya muke da ku? Kama gane wannan kafirci ne ka bari shi muke rikici da ku. Ba fa bindiga muka ɗauko muka ce gashi ba fa. Inda bindiga muka ɗauko kuma ya za a yi a ƙasar nan? Eh? Na ganin duk dangin ka sai sun tsine maka ko? Ba fa shi muka ce ba. Ce muka ka fahimci abin da ake ciki, kafircin nan ka daina. Su kuma wayancan shaidanin suna cewa me? Ka shiga. Aba dan uwa. Eh, mun yadda kafirci ne, shirka ne, amma ka shiga. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ko ka je ya ce ai muna da rauni, ba mu da ƙarfi. Manzo Allah a Makka yana da rauni ko ba shi da rauni? Yana da rauni kuma ba shi da ƙarfi. Ya shiga ne? Ana kashe sahabban fa a Makka. Yana gani ana kai sahabbansa. Sumayya fa, Sumayya, Abu Jahl yana zuwa ya sa me? Ya sa mashi a farjinta ya cike ta har sai ta mutu. Manzo Allah ya kasa yin komai, yana ce musu ku yi haƙuri. Amma manzo Allah bai ce a shiga ba. Kai Yahuda mushrikan sun biyo manzo Allah suka ce mushi ka zo mu baka mulki, ka zo mu baka mata, ka zo mu baka kuɗi, me za a yi? In bautawa Allah mu yau, a bautawa Allah ka gobe. Manzo Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. Bara'a kenan. Ba za a shiga ba, ba za a yi ba. Ku yi addinin ku, mai addinin mu, kuma ku gane mu makiyan ku ne, kuma makiyan mu ne. Duk wani ɗan demokradiya sani mu ba masoyan sa ba ne, makiyan mu shi ne wallahi. Kuma tsakanin mu da ku ya kusan zuwa ƙarshe wallahi, har sai an yi addini dan Allah. To kai dan uwa, wa Allah zai taimaka? Mu da muka ce a yi tsarin Allah, mu da muka ce a ba Allah haƙƙinsa, kai da ka ce a yi tsarin galluka da Allah, wa Allah zai taimaka? Wa Allah zai taimaka? Ka gaya mun annabin da Allah ya turowa Allah ya wulaƙanta shi. Ka gaya mun sahabbai da suka tafi da Allah ya wulaƙanta su. Wallahi mu za mu nasara, wallahi mu za mu nasara. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا عزيز يا جبار يا حي يا قيوم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. قوموا الى الصلاه.